لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake sada mu wannan bagire na karatun Alƙur'ani mai girma cikin wannan wata na Ramadan. Yau muna ranar 4 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Kamar yadda kuka sani, muna cikin suratu Ali Imran, za mu tashi aya ta 17. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Shahidallahu ma'ana Allah ya shaida. Allah subhanahu wa ta'ala ya shaida wa kanshi cewa annahu lalle cewa shi Allah la ilaha illa huwa, babu wani abun bautatawa da gaskiya sai shi kaɗai. Babu wani abun bautatawa da gaskiya wanda ya cancanta a bauta mishi sai shi kaɗai. Wal mala'ikatu, sannan Allah ya ce mala'iku dukkaninsu gabaki ɗayansu sun shaida babu wani abun bautatawa da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Mala'iku ma dukkaninsu sun shaida. Wa ulul ilm, sannan da kuma ma'abuta ilimi. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya shaida wa kanshi, sannan mala'iku gabaki ɗayansu suka shaida, amma sauran halittu in ka ɗebe mala'iku, mutane da aljannu waɗanda aka halitta don su yi bauta, to su Allah bai ce su duka sun shaida ba, sai ya ce ma'abuta ilimi. Kenan shi ilimi da shi ne mutum zai san Allah subhanahu wa ta'ala cikakken sani. Qa'iman bil qist, Allah subhanahu wa ta'ala tsayayye ne da adalci ga bayin shi, ga dukkanin halittun shi. La ilaha illa huwa, babu wani abun bautatawa da gaskiya sai shi kadai, al-azizun mabuwayi, al-hakim mai hikima. Muje.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Inna dina inda Allahil Islam, lalle abinda addini a wajen Allah shine musulunci, ma'ana sanannen addini a wajen Allah, addinin da za ka yi Allah ya yarda ya karɓa ya baka sakamako shine musulunci kawai. In ban da shi babu wani addinin da Allah ya yarda da shi tun farkon duniya har ƙarshen ta. Tun farkon duniya Allah subhanahu wa ta'ala musulunci ya yarda da shi a matsayin addini har ya zuwa ƙarshen. Shine ma'anar inna dina inda Allah, lalle abin da addini a wajen Allah al-islam shine musulunci kawai, shikenan. Duk wani addini wanda ba na musulunci ba, to Allah bai yarda da shi ba, bai san da shi ba, kuma ba zai baka sakamako ba ga duk wanda ya yi wannan addini. Wa maktalafa allazina utul kitaba, ai ba su yi saɓani ba waɗanda aka baiwa littafi, illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu bagayan bainahum, sai bayan ilimi ya zo musu, ma abin da ja'a ya zo musu min ilmi daga ilimi, sai suka kafirce suka kangare. Ma'ana allazina utul kitaba, kamar yadda kuka sani, su ne ma'abuta littafi wanda suke riƙe da attaura da wanda suke riƙe da littafin injila. Su ne allazina utul kitab. Ba kuma waɗannan waɗanda suke na yanzu wanda sun caccanza ta, ainihin malaman attaura na asali wanda suke riƙe da ita mai kyau, wanda suke karantawa suke bautata ma Allah, suke kuma jiran zuwan manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar su Abdullahi ibn Salam da sauransu, su ne wato allazina utul kitaba.
Ko da yake shi, kamar yadda kuka sani, Abdullahi ibn Salam shi ya yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo. Allah subhanahu wataala yake cewa ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Su allazina utul ilma ɗin nan sun san shi, Allah ya ce, kamar yadda suka san ‘ya'yansu. Shi yasa Abdullahi ibn Salam yake cewa arabtuhu hina ra'aytuhu kama arabtu ibni. Yace ina ganin manzo sallallahu alaihi wasallam na san shi kamar yadda na san ɗana. Yasa shi Allah ya shirye shi ya imani, amma mafi yawan su wato sai suka yi kafirci, suka kafirce, suka yi saɓani, suka ƙi bagayan dan zalunci bainahum tsakaninsu, saboda ɓata, saboda hasada, bagayan dan hasada, saboda manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cikin ƙabila ta Laraba, bai bayyana cikin ƙabilarsu ba. Wa man yakfur bi ayatin lahi, lalle duk wanda ya kafirce ma ayoyin Allah, to fa inna Allaha sari'ul hisab, lalle ya sani Allah mai gaugawa hisabi ne. Hisabin nan kai kake ganin nisan shi, amma kamar gobe ne za a mu kowa sakamako da abin da ya aikata. To mu shi.
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن، وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa in hajjuka, lalle in suka yi jayayya da kai, wal aslamtu, ka ce ni aslamtu, na miƙa wuya, na miƙa wajahiya, fiskata lillahi ga Allah, wa man ittaba'an, da kuma wanda suka bi. Wa qul lil ladzina utul kitaba, ka ce ma waɗannan waɗanda aka ba su littafi, wal ummiyina, da kuma waɗanda suke ummiyai, waɗanda ba su iya rubutu da karatu ba, ba su san komai ba, ka ce musu a aslamtum, shin kun miƙa wuya kun yi imani? Fa in aslamu, in har kuka yi imani, faqad ihtadaw, in kuka bi ni, kuka bi abin da aka aiko ni da shi, shine alqur'ani, faqad ihtadaw, haƙiƙa kun shirya. Babu wata shirya a yanzu, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam, ba sai wanda ya bi da abin da na zo da shi da kuma wato abin da yake na sunna na fassara abin da na zo da shi, shine alqur'ani. Shine Allah subhanahu wata'ala ya ce musu, ka ce musu a aslamtum, shin kun musulunta, kun miƙa waya, ku miƙa waya. Fa in aslamu faqad ihtadaw, in kun miƙa waya to kun shirya. Wa in tawallaw, in kuma kuka juya baya kuka ki, fa inna ma alaikal balag, lalle kai abin da ke gare ka ya Muhammad shine isar da sako. Ka riga ka isar da sako, ka hita hakkin su. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, babu wani wanda zai ji labari na a cikin wannan al'umma, yahudiyyun wala nasrani, ya kasance yana bin addinin yahudu ko ya kasance yana bin addinin nasara, summa ya mutu, ya rayu a haka bayan ya samu labarin zuwa na, inji manzo sallallahu alaihi wasallam, har ya mutu, walam yu'min billazi ursiltu bihi, bai imani da abin da aka aiko ni da shi ba. Annabi ya ce illa kana min ashabin nar, sai ya kasance daga cikin yan wuta ranar tashin kiyama. Kenan babu wani addinin da mutum zai yi Allah ya yarda ya karɓa ya bashi sakamako sai addinin musulunci kawai. Shi yasa ya ce musu fa in aslamu faqad ihtadaw, in har kuka miƙa waya to kun shirya, in kuka juya baya kuma kun bata. To Allah ya ce duk wanda suka juya baya suka ki, fa inna ma alaikal balag, kai abin da yake gare ka shine isarwa. Wallahu, Allah basirun, mai gani ne, bil ibadi, ga bayan shi, yana ganin kowa, ya san abin da kowa ya aikata kuma ya kididdige shi, kuma zai saka ya ma kowa da abin da ya aikata. To.
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
Wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa, kashe annabawa da kashe salihan bayi da kashe dukkanin wasu mutanen kirki waɗanda suke yin umarni da tsaye da gaskiya.
Shi yasa Allah ya ce innal ladzina yakfuruna bi ayatin lahi, lalle waɗannan da suka kafirce ma ayoyin Allah, suka kafirce ma abin da Allah ya aiko, wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin, kuma suka riƙa kashe annabawa ba tare da haƙƙi ba, haka kawai saboda zalunci. Wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti minan nas, sannan bayan kashe annabawa kuma suka riƙa kashe mutane masu yin umarni da tsaye da gaskiya a cikin mutane. Duk wanda zai ce ai kaza daidai ne, ai kaza ba daidai ba, to ɗabi'a su daman su kashe shi. Bayan kashe annabawa, kashe mutane waɗanda suke masu umarni da kyakkyawan aiki, masu umarni da tsaye da gaskiya. Allah ya ce to masu wannan ɗabi'a fa bashirhum bi azabin alim. Ana musu albishir su sani suna da wata irin azaba mai girma a cikin wutar jahannama ranar tashin alkiyama, sama da shekara miliyon za su rayu ciki ana musu azaba. To mu je.
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Waɗannan masu kashe annabawa da mutanen kirki ba tare da haƙƙi ba haka kawai, da kuma malamai magada annabawa saboda faɗin gaskiya masu kashe su, Allah ya ce ula'ikan lazina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, su ne waɗanda ayyukansu suka lalace a duniya da lahira, komi nasu ya lalace, babu wani aikin da za su zo su aikata wanda za su samu kuɓuta. Masu kashe annabawa da masu kashe malamai da masu kashe mutanen kirki da masu kashe muminai haka kawai ba tare da haƙƙi ba, a zuwa iske mutane a kashe su. To masu wannan kashe-kashe na mutane, a kashe mutum bai san hawa ba, bai san sauka ba, bai san laifin da ya ba. To Allah madaukakin sarki ya ce habitat a'maluhum fid dunya, ayyukansu sun lalace, babu wani aikin da za su yi wanda zai cece su ranar tashin alkiyama, babu wani abu da za su yi na kyautata wanda zai hana Allah ya musu azaba. Wato wal akhirati, da lahira za a musu hisabi a sakan yama waɗanda suka kakkashe, a musu sakamako da aljanna waɗanda aka kashe su, wanda suka yi kisa a musu sakamako da wutar jahannama su dawoma cikinta sama da shekaru miliyoyi suna dawoma ciki har abadan abada. Wa ma lahum min nasiri, Allah ya ce masu kashe mutane ɗin nan ba su da wanda zai taimake su ranar tashin alkiyama ya hana in musu azaba kuma su dawoma cikinta. Alhamdulillahi rabbil alamin.